Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya zargi Amurka da yunƙurin mamaye ƙasar. Sojojin Siriya sun karɓe iko da garuruwa da dama da ke ƙarƙashin ikon dakarun Kurɗawa. Jagoran 'yan adawar Uganda Bobi Wine ya magantu bayan da aka zargi sojoji sun yi awon gaba da shi. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya zargi shugaban Amurka Donald Trump da kasancewar silar asarar rayukan da aka samu na yajin wato na a yayin jerin zanga-zangar ta ɓarke a faɗin ƙasar. Ali Khamenei da ke jawabi a gaban dubban magoya bayan ɗazu ya ƙara jaddada cewa muna zargin shugaban Amurka Donald Trump da alhakin asarar rayukan da aka yi da lalacewar ɗimbin dukiyoyi baya ga zarge-zargen laifukan da ya ɗora wa al'ummar Iran. Jagoran na addinin Iran ya ƙara da cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar game da batun bore da zanga-zanga ba komai bane face abin da ya kira makircin Amurka. Yana mai bayyana cewa manufarta shine ta mamaye Iran ta hanyar soja da siyasa da ci gaba da tatsar tattalin arziki. Sojojin da ke biyayya ga gwamnatin Siriya sun karɓe iko da wasu yankuna na arewacin ƙasar bayan kwashe lokaci mai tsawo ana da wato ba ta kashi da dakarun Kurɗawa masu wato ta da ƙayar baya. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban ƙasar Ahmad Al-Shara ya sanya hannu kan wata doka da ta bi da bawa ƙabilar Kurɗawa samun damar marabta ga wasu haƙoƙi na ƙasar. A wata sanarwar da ta gabatar a gidan talabijin ɗin gwamnati, rundunar sojan Siriya ta ce ta sake karɓe iko da yankuna 34 a ranar Asabar daga hannun sojojin da ke tada bore, waɗanda dukkanin yankunan na ƙarƙashin ikon dakarun Kurɗawa ne, biyo bayan lugudan wuta da ta yi a sansanoninsu a jiya Juma'a, tare da zama silar mutuwa na dakarun Kurɗawa da dama, lamarin da kuma ya samu zauna yankunan Darul Haifa zama a cikin farin ciki.
ما فرحنا مثل الفرح هذا، كانت حياتنا كلها مخاوف، يعني نقدر ما نقدر نتحرك.
Ya ce ba mu taɓa jin daɗin rayuwa kamar yadda muke ji a yanzu ba, rayuwarmu tana cikin fargaba a baya, kuma ba ma iya yawo, ba ma da 'yanci, musamman ma da daddare. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Dubban mutane sun fito kan tituna a birnin Copenhagen a ƙasar Denmark a yau ɗinnan domin nuna adawa da yunkurin shugaban Amurka Donald Trump na neman mallakar tsibirin Greenland. Masu boren da zanga-zanga na ɗauke da tutocin Denmark ne da Greenland a yankin da ke cin gashin kansa ƙarshen ƙasar Denmark, kana kuma rahotanni sun ce an gansu sun yi dandazo a wani babban dandali na fadar gwamnati a birnin Copenhagen, inda suka yi ta ɗaga tutoci masu launin ja da fari, kana suna rera waƙoƙi a cikin harshen Greenlandic. Jagoran 'yan adawa a Uganda Bobi Wine ya ce ya tsere daga wani neman da ko samaman da 'yan sanda suka kai a gidansa, tare da cewa yanzu haka yana ɓoye a cikin yanayi na 'yanci da walwala a daidai lokacin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen ƙasar da aka gudanar a cikin yanayi na firgici da katsewar intanet. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Wine ya ce, ina tabbatar da cewa na samu damar tserewa daga hannunsu. A yanzu ina nan amma bana gida, duk da cewa matata da sauran 'ya'yana suna ci gaba da zama a ciki. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni mai shekaru 81 ne dai ake sa ran zai sake lashe zaɓen shugaban ƙasar wanda aka gudanar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda zai tsawaita wa'adin mulkin sa karo na bakwai, wato kusan shekaru 40 kenan a kan madafun iko. Ana sa ran fitar da sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasar da misalin ƙarfe 12 a yau ɗin nan agogon GMT. Sai dai rahotanni da ke cin karo da juna na cewa ba a san inda Bobi Wine ɗin yake ba, duk da yake jami'an 'yan sanda sun ƙaryata haka. Hukumomi da ƙungiyoyin agaji na can na ƙoƙarin bincike kan wasu wato tsaunuka a ƙasar Indonesia bayan wani jirgin sama ɗauke da mutane 11 ya yi ɓatan dabo a lokacin da yake dab da sauka a birnin Makassar.
Jirgin ya taso ne daga tsibirin Java zuwa filin jirgin saman Sultan Hussaddin da ke Makasar ɗin, to amma kuma duk wata hulɗa tsakaninsa da masu lura da tafiyar da harkokin sufurin jirage a ƙasa ta katse a daidai lokacin da yake dab da sauka. To masu sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu lokaci yayi da zan bar ku ɗaya bayan ɗaya domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai yada zango ne a babbar kasuwar garin Tasawa na jamhuriyar Nijar, da za mu duba yadda kasuwar rake ke gudana a daidai lokacin da manoma da dillalan rake suka makare kasuwar da wannan haja.
Kawo 55. Me ka saya? Kawo 30.
Masu sauraro, Gazali Abdu Tasawa ne ke muku sallama. Sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani akan alfanu da kuma ƙalubalen da ke tattare da kasuwancin rake a ƙasar ta Nijar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
Toma Dalla. A kowace shekara ta Allah dai, a daidai wannan lokaci na kaka, rake na zama ɗaya daga cikin kayayyakin marmari da jama'a suka fi sha'awar amfani da su. Wannan ta sanya manyan 'yan kasuwar rake ke yin tafiyayya zuwa yankunan da ake nomanta a cikin ƙasar ta Nijar, suke yi odarta zuwa sauran kasuwannin na cikin ƙasa. Kasuwar Tasawa na daga cikin kasuwannin da yanzu haka wannan haja ta rake ta makare.
To, ni ne Mamman Rabi'u Kalla Rigasai cikin kwamitin Dogo. Daga Majema muke tahowa, jihar da Magaranci kuma departamentin Murya, rake muke kawowa. Jiya ma dai abin da muka sabke tirela shida, yau mun sabke biyu.
Can ake noma?
Can muke noma ta. Duk wata uwar rake tana ga Majema, sai dai a himu sunan gari. To ni mu dai yanzu a misalin mu dai ina ga ma samu kamar mutum 50 daga Majema wanda suke zawa nan.
To yaya kasuwar take tafiya?
To kasuwar dai alhamdulillah, harka ce ta bana gata gata dai. Kasuwar ta bana babu kuɗi, ana da ƙarancin kuɗi. Kayan gashi nan mai kyau, amma kuma kuɗin ya ɗan abin nan. Da ke yanzu daga nan da Magaran ana kai lodin Agadas, wani ana kai Haleme, wani ana kai Maraɗi. Duka muna kai rake. Duk abubuwan da ka sani na harkar rayuwa a cikin rake muke mu. Cikin ta muke ci, muke sha, muke wa 'ya'ya arme, muke suna. A saboda Allah alhamdulillah.
Sai dai a wannan karo raken na neman yin oba a kasuwanni, lamarin da ya so haifar da damuwa ga 'yan kasuwarta.
Sunana Shafi'u Shazali. Mun kawo rake yau kasuwar Tasawa, amma yau kasuwa mun zo gaba ɗaya ta rikice sakamakon kaya yayi yawa. Ga makaya wani hede a huce gaba da shi ma a yau. Saboda yau raken ne ya huce misali a yau a kasuwar wannan. Ana saida shi fiye da yadda ba a tunani ma, ƙasa da yadda jika 2 har jika 3, jika 2.5 haka ake saida rake.
Da nawa ce?
Da muna saida shi jika 10 lautu, jika 12. Yanzu ya kasance jika 5, jika 4.5, har na jika 3 ma yanzu ana saida.
To me yayi zafi?
Wallahi raken ne yayi yawa bana kawai.
Dabara da manoma da kuma manyan dilolin rake, akwai ƙananan 'yan kasuwar rake da suke saro don munanta, suna fasawa suna sayarwa ɗaya-ɗaya ko kuma suna sarata ga masu sha kai tsaye.
Sunana dai Iliya Bala.
Na'am.
Lokaci ne yanzu dama an lokacin rake ina yin rake. Rake ina zo ina zuwa in sai kanu. Kanu kanu ina ce in zo in hasa in sai da ƙwallo ƙwallo. Ina sayar kai biyu jika 7, 6, jika 8 sai in hasa ba. In na hasa sai in zuba. In aka ɗauki sanda biyu kamar uku sai in ce a bada jikka. In aka sai 120, 150 ina saidawa.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
Ko da shike cewa mafi yawancin mashayar rake ba su iya sun bambance nau'o'in rake ba, to amma ƙwararru a fannin sana'ar na cewa rake suna ta tara.
Sunana Basiru Malam Zanaidu.
Rake akwai sunanta, akwai ɗoriya, akwai gunji, kuma akwai dogon rake. Su baka dai duka rake ɗaya ne rake, amma kuma daga yanayin an saro su za a hudda ɗoriya a cikin su ne, za a hudda ɗoriya, a hudda doguwa, a hudda gunji. Yau wato kace a cikin su. Amma rake sunanta kowace rake ce. Ƙara ba sai fara ba waccan tamu ta da ba ita bace ƙara. Ya karama ma ta yi siri-siri abin da suke ce mata mu a can dai maje ma gindin raken tushen ƙara muke ce mata karama, ba sai fara ba ta da waccan.
To ina kwana game da bakin mun ga rake ta koma baka, ina waccan farar rake da aka sani ko ce?
Waccan ƙara fara da an kai ta da doguwa, to abin da ya kawo wannan ita ta kori waccan. Da yanzu cikin kwari na ga da dama wanda in sun sa ta huto sun ga ita ce sai su sare ta saboda ba ta da balar wannan aka hiso shine abin da ya bada waccan. Amma ko yanzu akwai ta ɗaiɗaiɗaiɗai ga masu kwari, amma dan su sha ba wai dan su saida ba.
Game batun ɗanɗano fa?
Ɗanɗano ko na zaƙi? Yo ai wagga duka ta mahi waccan, da ruwa da sanyi da zaƙi da kuma tafshi, wagga ita ce rake.
A ranakun kasuwa, rake na zama tsaraba mafi armashi wacce mutan karkara ke saye domin kaiwa iyali a gida.
Rabe-rabe yara ne za a san ma abun tabawa suka je, saboda an je gida suna buƙatar kara, suna cewa a sau masu. Shi ne ya zo muka sa muka zo mu yanzu mu sai masu mu kai masu, kan mu koma haka nan su ringa cewa baba ina abun kasuwa.
Yanzu guda nawa ka sai?
Guda biyu ne.
Nawa ka sai su?
Dala 60.
To ai akwai tsaraba diyawa na kasuwa, 'yan kasuwa. Me yasa kake son kai rake?
Ya ai abun da ya sa baba, shi abun da ya kai kawo lokaci ne, shan shi lokaci ne shi kalan.
Ita ake so?
Eh, yanzu ita suke so yaran su sha. Eh.
To Allah sa a je gida lahiya.
Amin sha Allah.
Me ka saya? Ka 30. To. Hashim shawari miki.
Sai dai kuma kamar kowace kasuwa, kasuwar rake ita ma da kanta na cike da ƙalubale da ke zama babbar barazana ga jarin manoma da kuma dillalan rake a ƙasar ta Nijar.
To mu dai a yanzu a yau bisa kasuwar rake tarnaƙin da take da shi, rake ta yawanta a cikin ƙasa kuma da baki ne ake shanta. Mu ku a inda muke noma ta, rake a yanzu aka ce saranta za a yi kamar irin yadda ka ganta haka, to sai mu kai har bayan azumi ana saranta wannan raken. To ka gani muka gani ke duk ranar da aka ce gumi ya shiga, to rake da ba ta da fawa.
Yanzu in ba ku saida ta ba tana lalacewa ne?
Lalacewa kai. Wata ana iya yi gaba da ita, wata kuma ana mun bar musu anan mutanen mu wanda suke nan. Wani sai ka zo a yi maka jajen raken wannan bata sai ba wallahi tana can ta bushe ma sai kwashe ta kai aka zubar da ita.
Yanzu wani wa'adi take ɗauka rake kahin ta lalace?
To ita dai yanzu dai rake dai bakin ta ɗau dogon lokaci bata nakasa ba ta kai sati a sare. Duk inda ta yi sati to gaskiya kawai kawai darajar ta taka karaya. To mu kama ɓangaren mahukumta mu abin da muke buƙata a ce an sama mu wani kamfani wanda zai riƙa saffara wannan raken.
Ka ce za a sarrafa rake kamar an samu ku kayan zakwai, kamar in an sarrafa ta dami dami kuke gini za a iya yi?
Eh, kamar ai akwai wani halawa suke ce mata bazar kwaila ko akwai siga. To ka gani inda aka ce an samu irin wani kamfanin nukan an girka su cikin ƙasa, to komin yawanta da wuya a samu asararta. In da wasu dubarori wanda za a hango mu masana za su leko su ce ana iya aika da shi, ana iya a mushi haka, ai mu gaba ta kai mu kuma ta kai ƙasa gaba ɗaya gaba. Eh, ba mu manoman ba, har ƙasar ma gaba ɗaya kaga ta ci gaba. To muna kira ga magabata su duba mu kukan nan da muka yi. Rake ta yi yawa cikin ƙasa kuma da baki ne ake shanta, da baki ba ta shayi ba. Ya kamata a ce an samu mu kamfuna wanda za su riƙa sarrafa shi ana rage asarar da ake, tunda asara ake samu a ciki.
Ai sanda ɗaya ce ko na ka ba da 30 ko?
Da fatan wannan kira ya fada a kunnuwan waɗanda aka yi domin su. To masu sauraro, da haka ne kuma shirin ciniki da masana'antu na wannan karo ya kammala. A madadin sauran abokanan aiki na nan sashen Hausa, naku Gazali Abdu Tasawa da na shirya na kuma gabatar ke cewa makasance lafiya.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Hada-hadar kasuwannin ta wannan makon ta dangana da mu kasuwar Janguza, ɗaya daga cikin kasuwanni da ke gefen birnin Kano, wadda kuma sobi take ci a mako. Za ku ji a yadda ake hada-hadar kasuwar gyaɗa a wannan kasuwa da kuma irin abubuwa na kusa da baka da ake iya sarrafa gyaɗar da su. Za ku ji cikakken rahoto tare da ni, Abdulrahman Kabir. Abubuwa ne masu yawa, ɓangaren abinci ne ko kayan ƙwallon da maƙulashe, ake sarrafa su da gyaɗa. Akwai ire-iren gyaɗa har guda uku da Malam Ɗan Abu Ma'auni ya kasa a gabansa a ma'aunar wannan kasuwa ta Janguza.
Akwai fara, akwai ja, akwai mai zane. Kowace da irin amfani da take.
Ita fara me ake da ita?
Ita fara ana soyawa kuma ana yin kunu.
Kunun gyaɗa?
Kunun gyaɗa. Kuma ita ake a motsa. Kowace ana yin kunun da ita, amma ita fara kunun nata ya fi kyau.
To sai ta biyun kuma wace ce?
Sai ja, wajen gyaɗa a motsa ake da ita.
To ta ukun kuma fa?
Ta ukun ita ce gyaɗa mai zane.
Ita kuma me ake da ita?
Ita ma ana yin kunu, ana miya, saboda ta fi kowace maiko.
Akwai kayan ƙwalan da maƙulashe masu tarin yawa waɗanda ake wa mahaɗi da gyaɗa, waɗanda ko a hoto mai sha'awa ya gansu, to la shakka sai yawun bakinsa ya tsinke. Salisu Mai Nama yakan auni gyaɗa domin a yi masa mai, sannan kuma a sarrafa masa ƙuli-ƙuli da ita.
Ni ina sayan gyaɗa ne, sai in baya a sulhunta mu ita, a min kuli-kuli, sai a niƙa mun, sai in yi tsire da shi. Amma tsiren man nan in yi amfani da shi. Sakamakon in na je na siya a hannun yara ana masa ɗan mis, za su bani shi ke kamar wanda nisa aka yi min da kaina.
Bayan tsire, Salisu Mai Nama yana sa gyaɗa a kwata, sai hayi da jijiya, sai gurasa banɗasho, sai kaji, sannan kuma akwai kilishi. Tsire dai shine jigo wanda Salisu ya ce matuƙar ya sha kuli-kuli to ba a baiwa yaron mai kiwa.
Muhimmancin gyaɗa a tsire ita ce take hito masa da tastin ɗinsa da daɗinsa kuma kwarjininsa a wurin sayarwa.
Jefi-jefi magidanta kan sa a yi masa abinci mai mahaɗi da gyaɗa. Malam Abubakar na Abba ane masa gurasa banɗasho da kuma kunun gyaɗa, kuma yakan gayyato 'yan uwa da abokan arziki domin su yi kalaci da su.
Eh to gaskiya kamar kunun gyaɗa dai lokaci-lokaci ne, amma wannan abin da ya shafi banɗasho, tunda alhamdulillah muna haɗuwa 'yan uwa a ofis ɗina duk ranar Juma'a ana yota sama da mutum 30, za ka ga su ba ma abin da suke sha'awa su jira a ga an kawo wannan banɗashen ta kuli-kuli da gurasar don su ci su ƙoshi, su ɗora shayi a kai ko kuma su ɗora ruwa, shi kenan mutum sai kuma abincin dare, tunda da rana ake wajen ƙarfe 4 ko ƙarfe 3.
Mafi yawan masu sana'o'in da ake sarrafa su da gyaɗa suna auna gyaɗan ne domin tafi musu sauƙi, sannan kuma babu algus da a wasu lokuta ake wa kuli-kuli. Na tambayi Salisu Mai Nama ya farashin gyaɗa yake a halin yanzu?
Eh to ta ɗan sauka, amma ba kamar da ba, ta ɗan rage kuɗi akan kwanakin ba.
Kakan sayo rabin kwano ne ko kwano?
Ina sayan kwano 2 zuwa 3.
Yanzu kwano ɗaya na tashi akan nawa kenan?
Yanzu kwano ɗaya yana tashi akan 2,000, sai da kai har 5,000. Amma yanzu muna sayan 2,700, akwai wanda muke saya ma har 3,000.
To amma za a fitar da mai a kuma soya kuli-kuli.
Eh, a soya kuli-kuli.
Kuli-kulin shi kake dakawa kai?
Eh, in yi tsire da shi.
Barbaɗawa ko tsome?
Ina barbaɗa, ni barbaɗa nake.
Shi ma dai Ɗan Abu Ma'auni a kasuwar ta Janguza ya ce farashin gyaɗa a kasuwa yana daidai da aljihun duk mai son saya.
Faras muna saiwa 4,000 babban kwano, ta kuma ƙaramin kwanon muna sai da shi 2,800, 3,000, inda dai kasuwa ta kama.
Suwa suka fi zuwa sayan gyaɗa a wajen kana?
Gaskiya al'umma da yawa.
Na ga.